Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Mafi girman abin da ya ji hankalin mutane a jiya Asabar shine wato jita-jita da ta yaɗu a social media, shine cewa hukumar DSS sun kama Baffa Hotoro tare da abokinsa. Inda a jiya ɗin muka gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo, ko mu ce takaitaccen zantawa da Freedom Radio Najeriya suka yi da kwamishinan addinai na jihar Kano. Ya bayyana cewa an kama Baffa Hotoron da abokinsa, kamar da wasu da yawa daga cikin jaridu suka ba da labarin hakan. Mafi abin mamakin da ke cikin labarin, yadda labarin ya fito daga wata fuska ta hukuma, sannan kuma manyan kafafen yaɗa labarai suka yaɗa labarin, sannan kuma ma dai mutane suka riƙa faɗin ma ga ma yadda ta kaya tsakanin wato jami'an hukumar DSS da Baffa Hotoro, har Baffa ɗin ya nemi sassaucin kada a sashi a waje ciki saboda zafi, kasancewar yana azumi, kamar da dai muka bayyana a shiri na farko wanda muka gabatar, afuwan na biyu wanda muka gabatar jiya, bayan jawabin, wato yayin da jawabin Dr. Idris ya bayyana cewa ba a kama Malam Baffa Hotoro ba. To a yau kuma ga wani sabon rahoton wanda 'yan awanni da suka gabata a ƙarshen dare Malam Baffa Hotoro ɗin ya saki wani bidiyo inda aka gan shi a cikin mota akan hanyarsa daga birnin Jidda zuwa cikin ƙwaryar birnin Makka domin sauke farali a ƙasa mai tsarki. Daga nan gurin zai wuce zuwa ga Madinar Manzo sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam domin ya ziyarci masallacinsa sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan ya wuce ya ziyarci kabarinsa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam, wanda dukkan wannan yana daga cikin aiki na masoyan Allah subhanahu wataala da manzansa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
Bayan nan Malam Baffa Hotoro ɗin ya yi martani ga waɗanda suke yaɗa jita-jitar cewa an kama shi, musamman sufaye. A cewarsa, kamar da suka yaɗa wannan ƙarya ɗin ta cewa an kama shi, to daga nan za a san cewa abin da ake faɗi na cewa wai ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan ƙarya ne. Sai dai kawai dai ya kare janibin girman Allah subhanahu wataala ne da wato daga a tara Allah da waninsa. Yana mai ƙara jaddada kalmarsa cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, shi ma fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama idan al'amari ya taso masa yana neman taimakon Allah ne subhanahu wataala.
A ‘yan uwa, akan wannan hanya kafin mu isa garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Ummul Qura kenan, kafin mu isa haramin Makka, akwai wata 'yan nasiha da ya kamata a ce mun juyar zuwa ga 'yan uwa. Na farko, 'yan uwa, ya kamata a ce wannan abu da ya faru ya tabbatar muku da cewa waɗannan mutane fajirai ne, fasikai ne, kuma tatattun maƙaryata ne. Kuma ya kamata ku auna duk wata magana da za ta fito daga bakin sufaye 'yan ɗariƙa. Ku tabbatar cewa ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, fajirai ne, tatattun marasa tsoron Allah ne. Yanda suka yi mun ƙarya ko suka yi mana ƙaryar cewa wai muna hannun hukuma, wai hukuma ta kama mu, to kama haka ne ba shine fa ƙaryar da suka yi mana cewa wato za su yaƙe mu ta hanyar su ce maganar da muka yi ɓatanci ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da muka ce ba a bautar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mun zagi manzan Allah. Idan ka ce ba a bautar mala'iku, ba a bautar annabawa, ba a bautar kowa, Allah kaɗai shine abun bauta, ko fiyayyen halitta Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ma ba a bautarsa koma bayan Allah, ba a neman taimakonsa koma bayan Allah, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Shi ma Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shi ma ga Allah ya dogara, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Kuma abin da ya koyar da mu kenan, dogaro ga Allah shi kaɗai da neman taimakon Allah shi kaɗai. Wai wannan maganar wai da muka faɗa, wai ita ce wai ta zama zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, Ina ganin ba sai an muku wani ƙarin bayani ba, kun gane cewa waɗannan mutane tatattun maƙaryata ne. Sun cika social media suna yaɗawa, suna ta wato murna, suna farin ciki, wai sun ce wai jami'an tsaro wai sun kama mu. Wai jami'an tsaro sun kama mu. Ga mu muna garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga mu a ƙasa mai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah kai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah. Za mu je mu yi ɗawafi ga ɗakin Allah. Za mu je mu yi aikin umara, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Daga nan za mu wuce kuma ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan za mu wuce ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan fajirai, waɗannan tatattun maƙaryata, wato sun cika gari suna cewa suna hannun jami'an tsaro. Wallahi sai da na iso nan ake nuna min cewa ga abin da mutane suke rubutawa, ga abin da suke faɗa. To jama'a, kun gane cewa waccan maganar ta farko ita ma ƙarya ce? Jama'a, kun gane mutanen fajirai ne? Kun gane babu tsoron Allah cikin al'amuransu? To amma tunda mu muna kan hanya ta ibada, kada su hana mu talbiya. Gara mu abin nan, za mu haɗu da su in Allah yadda bayan sallah. Eh, za mu aiko da karatuttuka daga nan, daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu aiko da karatuttuka. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kada waɗannan sufaye su ɓata mana lokaci, gara mu ci gaba da ibada. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Masha Allah, to da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ta zama umra karɓaɓɓiya. Baya ga haka, muna kan bakanmu na cewa Malam Baffa Hotoro bai nufaci ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, ya nufaci kare janibin girman Allah subhanahu wataala daga shirka ne. To amma kuma muna nan kuma ma dai kan bakanmu cewa lafizan da aka yi amfani da su a cikin zancen akwai ƙarancin wato ko ladabi a zance a cikin haƙƙinsa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Ba wai ina nufin ya nufaci ƙarancin ladabin ba, a'a, wala Allah ƙaunarsa da tauhidi da kuma yadda kishin tauhidi ya ɗebe su yasa suka manta girman, wato ba za a ce sun manta ba, wato harshen su ya suɓul da baka ba tare da sun faɗi sun kiyaye ladabin da ya kamata a kiyaye a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bisa ka'idan nan ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, da faɗin Allah subhanahu wataala innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, da sauran ayoyi da hadisai da suke ishara da ayi ladabi a risinawa Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
Kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzan Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci.
A ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai da Abubakar As-Siddiq ya karanta wa sahabbai wannan ayar, yana mai farawa da cewa amma ba'ad fa innahu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Bayan haka, duk wanda ya kasance na bautar Annabi Muhammadu, to hakika Annabi Muhammadu ya mutu, duk wanda kuma Allah yake bautawa, to lalle Allah raye ne wanda baya mutuwa. Sannan ya karanta wannan ayar wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum ila akhiril aya.
To yanzu mun zama mu biyu, ni da Idris Abdulaziz. Ni kuma nan ina Kano, Idris yana Bauchi. Ni yanzu sai kwamitin shari'a na Kano ni sai ya gayyato ni. Malam Habibu, da Allah kai ma ka faɗa kafin a zo kanka. Sai mu
Ba ma da Allah baba impossible, ga saƙonmu na gaggawa. Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodio, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi. Muna neman na Allah ne kawai. Shi kadai ya ce yana iya biyan bukatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, babu annabi a nan gurin.
To yanzu mu uku ne.
Da haka waɗancan lafazza yana da kyau su malama fahimtar su kiyaye amfani da makamantansu a nan gaba. Zan so in yi amfani da wannan damar in sanya mana jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda ya fuskantar da nasiha ga ɗaukacin al'ummar musulmai, musamman malamai, da cewa duk lokacin da za su yi magana a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne su natsu sosai wajen zaɓar lafazin da ya dace su yi magana a haƙƙinsa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Idan ba ku manta ba, a wato wata fatawa da Dr. Sani yayi, ko mu ce tsokacin da Dr. Sani yayi game da wannan batu, ya yi magana akan wannan. Dole ne mu riƙa kiyaye lafazi. In ba haka ba, akwai kalmomi da suke zuwa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda za su iya ɗaukar fassarori guda biyu. Ba za mu taɓa tafiya zuwa ga fassara mara kyau ba irin su ra'ina. Bayan da za a yi mumin ya ɗauki ra'ina ya faɗi a haƙƙin annabi yana nufin mummunar ma'anar irin wacce kafirai suke nufi, sai dai na faci ma'ana mai kyau ta wato ka saurare mu ko ka kula da mu, amma kuma tunda tana kunshe da wata ma'ana da za a iya muguwar fahimta, Allah ya hane su da faɗin ra'ina, ce la taqulu ra'ina. Idan ya kasance Allah subhanahu wataala da kansa ya hana faɗin wata kalma mai harshen damo a haƙƙin annabi domin gudun kada mutum ya furta duk da yana nufin kyakkyawan ma'ana mummunar ta zo, to kaga kenan yana da kyau mutum ya kiyaye yin amfani da dukkan wani lafazi da mutane za su iya fuskantar sa da fuska guda biyu. Ya amfani da zababben lafazi wanda ba shi ba ya ɗauka kowane irin tawili a haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallama. Idan kuwa dole lafazin shine za a amfani da shi, to a yi sharhin da mutane za su gane tun a gurin da ake yin magana. Misali na gaba, ayar da Allah ya ce a wa wajadaka dallan fahada, Allah ya same ka dallan. Dr. Sani ya ba da misali da cewa ba zai ka fassara cewa dallan a nan ɓatacce ake nufi ba, cewa Allah ya same ka ɓatacce ba zai taɓa yiwa a fassara da haka ba, sai dai ana nufin so. Allah ya same ka dallan mai son shiriya, kana so ka ga mutane sun shiryu, fahada, sai Allah ya ɗora ka a hanyar da zaka shirya da mutane ɗin. Kasancewar manzo sallallahu alaihi wasallama tun gabanin wahayi yana so ga mutane sun gyaru, yana jin ciwon abin da suke aikata na jahilci. Yayin da Allah ya samu zuciyar manzo Allah ita ce mafi alkhairin zuciya, zuciya ce mai son shiryar da al'umma, sai Allah ya dora shi akan wannan hanya, ya bashi wannan shari'a, ma'ana ya bashi shari'a, ya zaɓe shi a matsayin manzo. Saboda kalmar abdalala takan zo da ma'anar so, ɗaya ne daga cikin sunayen so waɗanda ya kai guda 60, wato sunayen da Allah aka raɗawa so, kamar da Annabi Yaqub alaihi salam lokacin da ya ce inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, suka ya ce ina jin kanshin Annabi Yusuf ba dan kuna karyata ni ba. Sai ƴaƴansa ko jikokinsa kamar da suke faɗi suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, suka ce wallahi kana cikin tsohon dalala ɗinka. In ka ce bata a nan bai ɗauki ma'ana mai kyau ba, tare da dalala za ta iya ɗaukar ma'anar ɓata, to amma suna nufin so. Tallahi innaka lafi dalalikal qadim, wallahi kana cikin tsohuwar soyayyarka, har yanzu kana nan cikin tsohuwar soyayyar nan taka. To daga nan zamu gane cewa yana da kyau a riƙa kiyaye lafazi. Wannan dalilin ne yasa na yi wannan gajeriyar shimfiɗar gabanin in kawo mana jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah a wannan babin.
Ina ba mutanen mu shawara, dan Allah idan magana ta hada za a yi ta akan manzon Allah, to mutum dan Allah ya dinga zaɓar kalmomin da suke na ladabi yayi. Da mun fassara wa mata tafsirin suratul duha, mun zo wajen wajarka dallan fahada, sai muka fassara cewa mun same ka kana tsananin neman shiriya, sai muka shiryar da kai. Babu ladabi ga wanda kawai zai zo ya sai mun samu annabi yana batacce, sai muka yi wa, sai muka shiryar da shi. Mafi ƙarancin ya zama dole ka fassara shi da ayat Qur'ani, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri, mun same ka baka san me ake cewa littafi ba ko imani, sai muka saukar da littafin ya zama maka ainihin wato haske. Akwai waɗanda a cikin mu suna fitar ƙafa, in magana ta shafi annabi sallallahu alaihi wasallama in za su yi ta ba sa sarawa kafin su yi ta, kawai sako ta suke. Da haka ina ba mutum shawara, idan Allah ya faɗa wa annabi magana a Ƙur'ani, isar Allah ta kai ya faɗa wa annabi duk abin da ya ga dama. Kai kuma baka isa ba, baka isa ba. Kamar yanzu idan kana da uba ne, baban shi yana da rai, kai kana ɗan shi, a gabanka idan mahaifinsa shi ya faɗa mai maganar da ya ga dama don ya haife shi, kai kuma kana ɗan sai ka ce to ai tun da kai ma ubanka ya faɗa ma, ni ma sai na faɗa ma. Zai yiwu? Ai bai wa. Shi da babansa ya faɗa mai, shi ɗansa ne, ya isa ya faɗa mai, kai kuma ba ɗan ba, kai kuma ba uban shi ba ne, kai ɗan shi ne. Saboda haka maganar da baban shi ya faɗa mai, kai bai yiwa ka faɗa mai. To maganar da Allah subhanahu wata'ala kai tsaye zai faɗa wa annabi, isar annabin, isar Allah a wajen annabi, don alaƙarsa da shi Alaƙa ce ta alkhaliqu da makhluq. Kai kuma tunda ka san annabi ya fi ka daraja, ba ma wani mutum a doron ƙasa ka tsaya wai kana cewa annabi ya fi shi daraja, ai ɓata lokaci ne ma. Ka ce ga wani mutum a doron duniya annabi ya fi shi daraja, ai kaman ka ɗauko sanda da takobi ne kana tambayar mutane kana ya ayyuhal jama'a, da Allah da sandan nan da takobin nan wanne yafi wani kaifi? Ai ɓata lokaci ma kake, ba ma a magana. To tun da ka san da kai da shi darajar ku a gurin Allah ba ɗi ba ne, to dukkan kalmar da za ka faɗa to ka yi ƙoƙari ya zamanto akwai ladabi a cikinta kafin ka farta ta, kafin ka sake ta. Wannan shawara ne, Allah ya sa.
To a ƙarshe zan so in yi nasiha, in yi amfani da wannan damar wajen yin nasiha ga ɗaukacin 'yan uwa al'ummar musulmai. Da farko mu ji tsoron Allah subhanahu wataala a haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa kamar da wani ya saki baki, idan wani ya saki baki a haƙƙinsa ya faɗi wata kalma ta ɓatanci ko ta magana wacce muke ganin tana iya ɗaukar ma'ana mara kyau a haƙƙinsa, muke ganin wannan abin ba daidai ba ne, kuma hakan yana iya cire mutum daga musulunci ko ya halatta jininsa. To fa duk wanda zai ce wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya saki harshe a haƙƙin Annabi, dole ne ya tabbatar da cewa yana da hujja bayananniya tabbatacciya. Idan ba haka ba zai samu alhakin zagin annabin shi a haƙƙinsa. Wannan ne abin da ya jefa Abdul Jabbar cikin waccan matsala, domin yana ɗauko wasu maganganu da babu su, ya ce sahabbai sun yi ɓatanci ga Annabi a cikin waɗannan maganganun, ko hadisi kaza sahabbai suka ƙirƙira domin ɓatanci ga Annabi, yayin da babu waɗannan maganganun da ya faɗa shine ya wannan fassarar, sai aka lazamta masa wannan magana akan kansa. To da wannan za mu gane duk wanda za mu jingina mu ce ya ce kaza, to dole ne mu taka tsantsan wajen jingina masa wannan abu. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu kiyayi faɗin abu a cikin haƙƙin saboda mu san mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ganimantar cewa al'umma masu tana son Annabi, tana kiyaye girman sa, mu amfani da wannan dama wajen saurin jifan yan uwanmu da cewa sun yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai da wata manufa ta bangaranci na aƙida ko da wata manufa ta siyasa. Mu kiyaya, domin hakan zai iya bayuwa ga a halatta jinin wani mumini wanda bai nufaci sharri ba, ya nufaci alkhairi ne a cikin maganganunsa. Yana da kyau ma malamai ya zama an bar musu, ya zama haƙƙin su ne, su za su saurin yin hukunci a cikin waɗannan abubuwa waɗanda ba su fito fili ƙarara ba, sai dai in abin da ya fito fili ne kowa zai iya fahimtar abu. Amma irin waɗannan kalaman na sabab Hotoro cewa ba sa neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ci karo ba, magana ce wacce take da za mu ce da take a fili ƙarara ba, magana ce da take tana buƙatar wato ko ai ƙarin bayani akan ta daga ɓangaren sa da kuma ɓangaren masu lazimta masa abin da suka fahimta na cewa ya saki harshe. Dole tana buƙatar ƙarin bayani, duba da kasancewa duka ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa suna bayuwa ne zuwa ga kaɗaita Allah. Shi da kansa yana korewa kansa a haɗa shi da abin da haƙƙin Allah ne. An ce masa masha Allah wa shi'ita, abin da Allah ya so da abin da ka so shi ke faruwa. Manzo Allah ya ce aja'altani lillahi niddan, shin za ka mai da ni in zama kishiyar Allah? Ya ce kul masha Allah wahda, ka ce abin da Allah so shi kadai. Annabi ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimako da Allah shi kadai. To kaga a cikin waɗannan dalilan akwai abin da ke lazamta cewa me ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan gaskiya ce karara, ba a neman taimakon manzon Allah cikin abin da Annabi Muhammad, abin da Allah kadai yake yi. To amma kuma a cikin lafazin kamar da muka ambata, irin wanda su suka yi amfani da shi, shi wancan matashi abokin babba cewa ba shi da shi, ba annabi a nan, ma'ana ba ambaci annabi a wajen faɗin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aka faɗa cikin gadara, ba shakka mu'mine za su ji ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya kare mu daga zamiya babba ko ƙarama, wacce muna sane da wacce ba ma sane. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.